Zaluncin ba
أوشك أن يؤمهم الله.
abu ne wanda yake makusanci a ce Allah ya gama su da azaba daga gare shi.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin, haka nan Tirmidhi ya ruwaito shi, haka nan Nasa'i ya ruwaito shi da isnadai waɗanda suke ingatattu. Isnadan hadisin wato ingatattu ne. Wato wanda yake shi ya san in ya buɗe bakin ma yayi magana, wani abu ne cutuwa za ta same shi, to a sannan nan bai buɗe bakin ba, ya musu da zuciyarsa, to shi kenan ya wadatar. Amma wanda yake wato zai iya buɗe bakin ya magana, ya tsira bai cutu ba, to wannan wajibi ne a kansa ya buɗe bakin. In buɗe bakin sai ya zama zunubi ne babba. To, alhamdulillah. Rahmanir Rahim.
باب تبيين عقوبة
To, tagalizi uqubati.
عقوبة من أمر بمعروف أو نهى عن منكر وخالف قوله فعله.
Babu a cikin bayanin tsananta azaba ga dukkan wanda zai umarni da kyakkyawan aiki ko zai hani daga mummunan aiki, amma kuma ya zamo a aikinsa yana saɓawa da faɗinsa. Zai ce ai kyakkyawa amma zai aikata mummuna. Zai ce a ban mummuna amma kuma shi zai aikata.
نعم، قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
تأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم.
yanzu kwa ce za ku ringa umartar mutane da ayyukan alheri, ayyukan nagarta, alhali kun mance da ku mance kuma da kawunanku, ku mance kuma da kawunanku, alhali ku kuna karanta littafi. An faɗa ko a cikin littafin cewa lalle ne aikin ku ya daidai da faɗinku. In kun faɗa a kyakkyawan aiki, to a ga kuma aikin naku kyakkyawan kuke. Afala taqilu, yanzu ba kwa gane ɓannakku ba, ba kwa gane cewa abin da kuke ba daidai ne ba.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, ya ku wanda suke mummune, me yasa kuke faɗar abin da ba kwa aikatawa? An ce wannan aya ta sauka ne lokacin da musulmi suka ringa cewa da mun san mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah, da mun ba da dukiyoyinmu da rawukanmu a ciki. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da maganar yaƙi. To, aka ga irin abin da aka gani daga wasu daga cikinsu, to shine aka saukar da cewa me yasa za ku ringa faɗar magana alhali ba kwa aikata ta. Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu, ku faɗi abin da ba ku aikatawa, wannan abu ya girmama abin ƙi wajen Allah, abu ne wanda Allah baya son sa ƙwarai ƙwarai.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
أخبارا عن شعيب:
ba da labari daga Annabi Shu'aibu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam.
وما أريد أن أخالفكم.
Ila ma anhaakum anhu, ba wai ina nufin in saba muku ba zuwa ga abin da nake hana ku daga gare shi, na ce ku bari amma ni in ringa kewayawa ta bayan gida ina aikatawa, ba haka nake nufi ba. In uridu illa al-islah mastata'tu, nufi na dai gyaruwa, a gyaru gaba ɗaya iyaka iko na, ba tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu ilaihi unibu. To, an karɓo daga Abu Zaidi, shine Usama ta ɗan Zaidu ɗan Harisa, wato masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan masoyin manzon Allah.
عن أبي زيد أسامة بن زيد رضي الله عنه.
Masoyi ne na manzon Allah. Manzon Allah yana cewa Usamatu ahabbun nasi ilayya ma hasha Fadimata wala gaira wala gairaha. Usamatu ya fi kowa soyuwa zuwa gare ni, bai fidda Fadima ba ko watanta. Kuma dab da wafatinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi jagoran yaƙin musulmi. Alhali sannan shekarunsa ba su haura 18 ba. Ga manyan sahabbai dattijai irin su Sayyidina Abubakar ma, Sayyidina Umar a cikin runduna. Amma kuma Annabi ya ce Usamatu shine jagora. Sai mutane suka haɗu suna suka cewa ya za a naɗa yaro ga manya. Har abin ya kai kunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tara su ya musu huɗuba ya ce na samu labarin irin maganganun da kuke. Hakika ba wannan ce farkon abin da kuka yi ba, dacen sanda na naɗa ubansa ya zamo jagora, Yaƙin Mutatu da aka je kun ringa suka cewa ya za a naɗa wanda da bawa ne. Ina faɗa muku haƙiƙa shi yana daga mafi soyuwar mutane zuwa gare ni. Mahaifinsa ma yana daga mafi soyuwar mutane zuwa gare ni. Shikenan sun fita kafin su bar Madina shi da rundunarsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu a cikin rashin lafiya. Sai ba su tafi ba saboda rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya wafati, sayyidina Abubakar ya zama halifa. Sai ce farkon abin da zan zartar daga abin da Annabi ya zartar shine tafiyar yaƙin nan ta Usamatu. Ya roƙi Usamatu ya ce ina son ka bar a Umar ya zauna a wajena ya ringa bani shawara. Kuma da zai raka su ya taka da kafarsa, sai da Abubakar ya taka da kafarsa. Usamatu ya ce bara in sauka kai ka hau, ya ce a'a ba zan sauka ba, ba za ka sauka ba, ni ko ba zan hau ba. Menene zai cuce ni dan kafata ta yi ƙura a cikin tafarkin Allah? Ya raka su suka je ko suka yi nasara mai yawa. Suka yi nasara mai yawa, waɗanda suka kashe mahaifinsa da wasu ce manyan sahabbai, wato ya koya musu darasi mai wato darasi wanda yake muhimmi. To ƙala Usamatu ya ce,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kuma wato shi ba wai uban nasa ba ma kawai yake sahabi, kakan nasa ma Harisatu ya musulunta, shi ma kuma sahabi ne.
يؤتى بالرجل
Shi yasa shi ɗin nan sahabi ne, ɗan sahabi, ɗan sahabi. Ƙala ya ce sami'tu Rasulullah, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa ana zuwa da mutum ranar alkiyama, za a zo da mutum ranar alkiyama a jefa shi a cikin wuta,
يؤتى بالرجل فيلقى في النار، تنزلق أكتاب بطنه،
kayan cikinsa su ringa fitowa,
نعم، فيدور بها
ya ringa kewayo da ita kamar yadda jaki na dutsen niƙa yake kewayo,
ما يدور الحمار. نعم، فيجتمع إليه أهل
sai ‘yan wuta su taru a wajensa su ringa cewa, ya wane, me yasa ka faɗa wannan lamari?
فيقولون: فلان ما لك؟ ألم تكن تأمر بالمعروف
Ba kai ne mai cewa a aikata abin da daidai ba, ba kai ne kake hani daga abin da bai dace ba?
وتنهى عن المنكر؟ يقول: بلى،
Sai ce, i ƙwarai ni ne nake yin haka.
كنت آمر
Amma kuma ina umarni da abin da yake mai kyan tare da cewa ni ba na aikatawa.
ولا آتي وأنهى عن المنكر
Ina yin hani daga abin da yake bai dace ba, amma kuma sai in ringa aikatawa.
آتي. متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito.
قوله تندم هو بالدال مهملة،
Da ya ce tandaliko shi da dal ne wadda take ba mai ɗa ba, ba zal ba, dal.
ومعناه.
Abin da ake nufi ta haruju, sai ta ringa fitowa.
والأكتاب الأمعاء
Akatabu kayan ciki ko hanji, mufradinta ƙitubu, ƙitubu.
ما باب الأمر.
Babin umarni da ba da amana.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات.
kuma wato akan wannan matsalar da aka faɗa shine malamai suka yi wato bayanai masu yawa, masu yawa. Da aka ce an umarci bawa lalle abin da zai umarni da shi ya zo da shi, amma kuma wannan wato bai saryan masa da wajabcin yin umarnin ba, ko da shi ba zai zo da shi ba. Shi yasa idan shi dan baya aikata kyakkyawa, ya ce ba zai umarni da kyakkyawa ba, to zunubinsa sun zamo guda biyu. Da zunubin shi ɗin ya ƙi aikata kyakkyawa da kuma zunubin ya ƙi umarni da kyakkyawa. Yanda malamai suka yi bayani kenan. Gazali, Hujjatul Islami Al-Ghazali ya tsawaita bayani akan wannan matsalar a littafinsa Ihya Ulumuddin, haka nan a littafin da ya na tauhidi, Al-Iqtisadu fil I'tiqadi, ya tsawaita magana bayani akan wannan. Kan mutum ya ɗauka don cewa shi baya aiki kyakkyawan ya zame masa kenan ba wajibi ne a kansa ba ya umarni da kyakkyawan. A'a, wajibi ne a kansa ya umarni da kyakkyawan ala kulli hali, kamar yadda yake wajibi ne a kansa kuma ya bi umarnin nasa shi kansa kafin kowa. In ya ce zai bari ya zunubansa sai su zamo sunnunku. Zunubansa sai su zamo sunnunku.
To kuma malamai suka yi waƙoƙi a wannan babin, kamar Abul Aswad Du'uli, wato almajirin Sayyidina Ali, yake cewa: ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halal nafsika kana zatta alimu tasifu dawa alladhi saqami wa zirana kai ma siha bihi wa anta saqimu ibda bi nafsika fana an gayyiha fa idan tahat anhu fa anta hakimu fa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil ilmi minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa tati mislahu arun alaika iza fa'alta azimu. Ya kai wanda kace zaka koya wa wani, me zai hana ka fara koya wa kanka? A ce ka ringa sifanta magani ga wanda bai da lafiya, wanda yake cikin ciwo, don shi ya samu ya warke, alhali kai kanka baka da lafiya? Eh, me zai hana ka fara da kanka, ka hana kanka daga batanka? Idan ya zamo kan naka, kai kanka ka hannu daga aikin batan, to ka zamo gwani. A sannan ne in kai umarnin za a ji abin da ake faɗa, za a waraka da ilimi na daga gare ka, koyarwar taka ta zamo ta yi amfani. Ka fara koyaushe da kanka, wato kakkace za ka yi hani daga mummunan ɗabi'a alhali kai kana aikata kamarsa, wannan aibi ne mai girma a kanka. Wani kuma yake cewa: atan hal unasa wala tantahi matatal haqul qauma ya luka'u wa ya hajar sinni ma tastahi tasinnul hadida wala taqda'u. Ce kai ka zauna kana hana mutane amma kai kanka ka ƙi hannuwa, yaushe ne za ka rusku da mutane zababbu? Ya dutsen washi, ya dutsen washi, ashe yanzu baka jin kunya kana wasa wuƙa amma kai ba za ka yanke ba. Za ka wasa wuƙa ita ta yanke, amma kai in an ɗauke ka dutse aka yanka da shi ba yankewa za ka yi ba, ai wannan ba daidai ne ba. To babu al'amri bi ada'il amanati, babin umarni da ba da amana. Qala Allah ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
إن الله يأمركم
hakika Ubangiji yana umarta ku ku ba da amanoni gaba ɗaya zuwa ma'abotanta.
قال تعالى:
Wato wannan yana ciki yana hujja ce ga Malikawa da suka tafi zuwa cewa ko wani ya kware ka amana da kai ka bashi, to kai in ya baka amana kakka ce za ka kware shi. Da wannan a ayar suka kafa hujja. Da kuma hadisin cewa addil amanata ila man itamanaka wala takun man hanaka. Shafi'awa ko suka ce a'a, wanda ya kware ka amanar da kai ka bashi, to in ya baka dan ka fitar da abin da ya kware ka ba laifi ba ne, domin aya ta Qur'ani na cewa fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Wanda duk ya cuce ku in kun samu dama ku rama iyaka dai iyaka yanda ya cuce ku. Shi yasa in ya cuce ka ka samu dama abin da yake nasa dan ka kai ma ka rama, ai wannan ba laifi ba ne a wajen Shafi'awa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, hakika mu muka bijirar da amana bisa sammai da kasai da duwar wasu gaba ɗaya, suka ce su kam ba za su iya ɗaukanta ba, ba za su iya ɗaukan amanar ba, suka tsorata daga ɗaukanta, amma mutum shi ane masa tayinsa ya ce ya isa zai iya ɗauka.
قال: إنا عرضنا
Mutum kan mai zalunta kansa ne, bai san abin da yake yi ba. Amanan nan malamai suka ce ta ƙunshi abubuwa da yawa. Baki ɗayan gaɓoɓi na mutum ma amana ce ta Allah da ya bayar ga bawa. Kada bawa ya sarrafa wata gaɓa a cikin abin da Allah bai ce a sarrafa wannan gaɓar ba. Yanda mai risala yake faɗa: ananallahu wa iyyaka ala ri'ayati wa da'ihi wa hifzi ma auda'ana min shara'ihi. Duk gaba da take jikin bawa ajiya ce ta Allah, amana ce ta Allah a wajensa. Kai ya sarrafa wannan gabar a cikin abin da Allah baya so. Duk gaba bawa ya sarrafa ta, kuma yana daga irin wannan kamar cewa mutum wanka daga janaba da makamantansu. In mutum bai wanka daga janaba bai zo zai sallah ba wanda ya sani. Ehin, amma amana ce tsakaninsa da Allah cewa yi ko bai alwala bai zo zai sallah ba wanda ya san haka. Sai shi sai shi sai Allahnsa, amma amana ce tsakaninsa da Allah. Haka nan kamar mace a jinin hairarta da ɗaukewar jinin hairar da cewa ta gama idda da cewa bata ga, duk wannan amana ce ta Allah, Allah ya sa a hannunta. Katta tozarta, katta tozarta, ba za a ce za a iya sani ba. Mace ta ce jini ya zo mata kuma ta ce har ya ɗauke, ai ta samu tsarki. Ya za a Gaskata ta za a, amma kuma amana ce kadda ta faɗi abin da ba shi ne ya afku ba. In ba ta yi tsarkin ba, kadta ce ta yi tsarkin, in ba ta ga jinin ba, kadta ce ta ga jini. Duk wannan yana cikin amanonin Allah, shi yasa daga baya wato da mutane yake sun yi sakaci wasu malaman da asali mace cewa aka yi in ta yi da'awar ma ta yi jini har uku a wata ɗaya za a iya gaskata ta. Har malamai sukan ce ta yi mace a sake ta a farkon dare daga dararen Ramadan, a ce safiyar sallah ta halatta ga maza, ta gama idda. Saboda me ta iya gama idda? Mijin na ta sake ta masallan daidai magarba. Shikenan har zuwa isha tana cikin tsarki, sai jini ya zo mata wajen isha. Ya ɗauke can dare dab da asubahi, ta yi niyyar azumi ta tashi da azumi. Aka kwana 15 tana azumi, an kai na 15 ɗin bayan an sha ruwa jini ya sake zo mata. Can wajen isha, bayan isha can sai ya ɗauke. Ta yi wanka, ta yi niyyar azumi ta ɗauka, ta yi me kenan ta samu tsarki biyu a yanzu. Aka kwana 15 tana cikin tsarki tana azumi tare da mutane. Ran da aka gama azumi ran 30 ga wata bayan an kai azumi sai jini ya zo mata. Kafin gari ya waye jinin ya ɗauke, kaga da safe ya halatta ta ɗaura aure da wanda take so ko? Ta gama idda kenan a cikin wata ɗaya. Amma malamai suka ce saboda ƙarancin amana. Saboda ƙarancin amana in mace ta ce ta gama jini, ta gama tsarki uku a ƙasa da wata uku ba za a gaskata ta ba. Yanda Zakaki yake kawowa alamiyarsa wa zatu ƙuru'in fi i'tidadin bi ashhurin. Yana daga abin da hukunci ya gudana da shi a Fas bayan ya kawo a baya fil baldatil garra ifasin wa rabbuna yaki ahluha min kulli da'in tafarrula jara amalun billahi tati kama jara bi andulisin bil bari min hafa hasila. Yace wa zatu qurui yana daga wannan wadda take za ta yi idda da tsarki fi tidadin bi ashhur a ce dole sai ta kai wata uku. Saboda me? Saboda amana ta yi karanci tsakanin mata. To wa ana bi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah da gare shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce alaman munafiki, alamar da ake gane wanda yake munafiki guda uku ne, abubuwa uku ne.
آية المنافق إذا حدث
Na farko idan ya faɗi magana sai ya faɗi ƙarya, sai ya faɗi ƙarya.
وإذا وعد أخلف
Na abu na biyu kuma sanda diye alkawari sai ya saba alkawarin.
وإذا أؤتمن خان.
Wato wannan wato iza wakacin diddaye ba wai wanda wani dalili ne ya hana shi cikawa ba, da ce sanda ya yi alkawarin yana da niyyar ya cika, amma kuma sai wani dalili ya hana shi zuwa, to wannan ba za a ce alamar munafunci ba ce, saboda ma'azuri ne. Wato duk ma'azuri ya shiga cikin laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal mariri haraj. To
نعم. وإذا اؤتمن خان.
wai za tu mini alama ta uku kuma, alama ta uku kuma daga alamomin munafiki guda uku shine cewa in an bashi amana sai ya ha'inci, sai ya ha'inci.
متفق عليه.
Wato an keɓance waɗannan ɗabi'o'in da ambato saboda ta ƙunshi saɓa wa umarnin Allah, wadda a kanta ne aka gina munafunci. Daga cewa wato asirin bawa ya zamo ya bambanta da abin da yake fili, da abin da yake fili. Shi abin da ake kira ƙarya mutum ya ba da labari saɓanin abin da ya afku. Amana ko haƙƙinta a ba da ita ga ma'abotanta. Saba alkawari kuwa a fili yake, wato shi a fili yake, shi yasa wato aka bayyana shi a fili. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda huɗu wanda duk aka same shi da su to ya zama munafiki tsantsa. Ya zama munafiki tsantsa ya ƙara wata ɗabi'a wa iza ahada qadara in ya ce ba zai ba sai yaudara, sai yaudara. To wa fi riwayata a wata ruwaya ko da yayi azumi ko da yayi sallah ko da ya ce shi musulmi ne.
وإن صام وصلى وزعم أنه
A wata ruwayar ko da ya yi sallah ya azumi ya hajji ya umra ya ce shi musulmi ne. To duk da in yana da wannan ɗabi'o'in ya zamo munafiki, alamar cewa shi munafiki ne.
To, sai sun tashi nan, hadisi mai tsawo ne wannan nabi. Alamun munafunci. Allah ya ba mu ikon ɗora lamuranmu, Allah ya ba mu ikon gyara kawunanmu. Allah ta Sallama ya faɗa mana hadisai guda biyu game da amana.
قد رأيت أحدهما
Hakika na ga ɗayansu, a yanzu ina sauraron ganin ɗayan.
وأنا أنتظر الآخر. حدثنا
Manzo Allah ya ba mu labari cewa ita amana
أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال، جذر قلوب الرجال.
fi shazari qulubir rijali ta sauka ne a asalin zukatan mutane.
ثم نزل القرآن.
Sannan bayan saukar amanar Ƙur'ani ya sauka gare su,
نعم، فعلموا من القرآن
suka sani daga Ƙur'ani, suka yi sani daga sunna.
وعلموا من السنة.
Kaga sai da amana ta fara zuwa sannan Ƙur'ani ya zo. Abin da yake faruwa kenan da, amma yanzu sai ya zamo a Ƙur'anin ya zo amma ba amana. Ƙur'anin sai ya zamo bai samu shimfiɗa ba. Ga karatun Ƙur'anin ana ta yi amma aiki da shi ya ragu. Da can ko a kurkusa 'yan shekarun da suka wuce karatun Ƙur'anin bai kai haka ba. Sai a ga gida guda waye ya sauke Ƙur'ani, neman wanda ya sauke Ƙur'anin ake a gida guda. Wanda ya sauke Ƙur'anin ganin girmansa ake, ganin girmansa ake yi a wannan lokacin. Amma yanzu ba sauke Ƙur'anin gashi nan da yawa, amma kuma ina amana. Ƙur'anin ya zo bai tadda amana ba, bai tadda amana ba, ba yadda ake so ba, ba yadda ake so ba kenan. To,
نعم. ثم حدثنا وعلموا من السنة.
wa alimu min sunnati suka sani kuma daga sunna, suka sani daga Ƙur'ani, suka sani kuma daga sunna.
ثم حدثنا عن رفع الأمانة
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari daga ɗauke amana, ya ce
فقال: ينام الرجل النومة
mutum zai bacci bacci ɗaya
وتقبل الأمانة من قلبه.
a ɗauke amana daga zuciyarsa,
فيظل أثرها
sai gurbinta ya saura a zuciyarsa kamar ɗigo ne aka yi, kamar ɗigo ko kankarar wajen aka
مثل الوقت. ثم ينام النومة
yi. Wato wata gurbi ɗan kaɗan ko baƙi. Sun mai naman da mata sannan kuma ya sake yin wani baccin.
وتقبل الأمانة وتقبل الأمانة من قلبه فيظل أثرها
Wata kubarul amana to a ɗauke amanar daga zuciyarsa, gurbinta ya saura
مثل أثر المجد
majali kamar gurbin kanta a hannu,
وجمل
kamar garwashi
دحرجته على دحرجته على رجلك.
da harashtahu da ka gangarar da shi ko ka taka shi bisa ƙafarka fana fita wajen da ka taka garwashin ko ka sa ƙafarka ka shori garwashin ya zamo ya kumbura ya tashi ya yi holoko.
كان هذا. فتراه منكبرا وليس فيه.
Za ka gan shi ya ɗaukaka alhali ba komai a ciki, ba komai fata ce kawai ta ɗaga yayin da ya holoko.
ثم أخذ عصاة
Sannan maza Allah ya ɗauki tsakuwa ya gangarar da ita bisa ƙafarsa.
فدحرجها على رجله فيصبح الناس يتبايعون
Da mutane su wayi gari suna ciniki,
ولا يكاد أحد يؤدي الأمانة
amma da wuya a samu wanda zai kula da amana, zai ba da amana a wajen cinikin.
حتى
Suna da wasu musulmi ne, amma ba su san amana ba. An ɗauke amana daga zukatansu, da an san musulmi da amana. Wasu abubuwa da yawa da aka ce an hana musulmi. Wato ko wajen cuɗanya da kafiri aka ce ai ba dan komai ba dan shi kafiri bai san matsayin amana ba. Kai ko musulmi da ka zo duniya dan ka tabbatar da mecece amana, amanan nan ai abu ne mai girma wanda kai mutum kai aka kira ga ɗaukar sa. Inna arradna amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya yi ta yin ɗaukan amanar nan ga sammai da ƙasai da duwan wasu gaba ɗaya suka ce ɗaukar amana ya fi ƙarfin su. Mutum ya ce shi zai iya. Ya zama wato ɗaukaka ce babba aka bayar ga bawa. Wannan yake musulmi yana ƙoƙarin ya kiyaye wannan alkawarin da ya yi a gaban Allah na cewa shi zai iya ɗaukar amana. To aka ce da can na fi ina wato haɗa hulɗa da kafiri. Wanda ta yi kafiri shi ba damuwa ya yi da amana ba. Ya iya keta ta kai ko musulmi rayuwarka gaba ɗaya don ka tabbatar da cewa an yi riko da amana. Sai aka ce ai kai musulmi ba ka karɓi wakilci daga kafiri ba domin daga abin da zai wakala ka a kansa bai da gaskiya.
Ko akwai wata ƴar cuta da yi, cuta da baki cuci, kai da ka zo duniya rayuwarka don ka tabbatar da gaskiya, kai kuma ba ka wakala shi ba, domin ka iya wakala shi ya siyar ma da abu, kai in mai siye ya zo za ka yi masa nasiha, abu mai kyau ne za ka faɗa masa ga kyansa, mara kyau ne za ka faɗa, amma shi ba damuwa ya ba, duniya ce kawai a gabansa, ba zai damu da haka ba. Wa muni al tawkilu lis-sunni wa laysa an wakila bil marri, yanda Ibnu Asim yake faɗa a Tuhfatul Hukkam. An hana kai musulmi ka karɓo wakilci ga kafiri, haka nan kuma kai kace za ka wakkala shi ba magana ba ce wanda take a bayyana da ita, dan shi ba ruwansa. Duniya kawai ya sani, kai ko ka zo ne ma dan duniyar ta gyaru, ta zamo hanya ta lahira kyakkyawa. To, har a zuwa na cewa
حتى يقال إن في بني فلان رجلا أمينا.
akwai wani amintacce a cikin Banu Fulani kabila kaza. Ya zama wadatar a maimakon duk mutane amintattu ne, amma sai wayi gari sai neman amintaccen ake. Sai a ringa magana gari kaza ko ana da labarin akwai wani amintacce, ko kabila kaza ana da labarin akwai wani amintacce.
حتى يقال للرجل
Har sai abin da ya kai ana faɗa ana wa mutum kirari.
ما أجلده،
Kawai wannan ya cika ƙoƙari wajen aiki, akwai himma aiki.
ما ما أدركه،
Al'adabin fahimtarsa yana da matuƙar fahimta.
ما آقله،
Kai al'adabin hankalinsa ana mamakin hankalinsa.
وما في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان.
Amma ba ko da gwargwadon nauyin ƙwaya ɗaya daga gade na imani a zuciyarsa, ba wani imani a zuciyarsa. Duk wannan sanda da ake da hankalin da himmar da fahimtar, amma ba imani a zuciyarsa.
ولقد أتى علي
Ballantana kuma a samu amana, wadda ita amanar yanki ne daga yankokin imani, yankunan imani.
ولقد أتى علي زمان
A Huzaifatul Yamani ya ce na daɗe a da can, a da can na daɗe a wani zamanai da suka wuce
وما أبالي أيكم
baya ban damu ba da waye ne ciniki. Ko da ma na iya ciniki. In siyar masa ko in siya a wajensa in mai sauƙi ne.
لئن كان مسلما
Idan musulmi ne wanda muke cinikin da shi,
ليردنه علي دينه،
addininsa zai sa ya zamo lalle bai zai ya ce ya kware ni ba. Ba zan siyar masa ya ƙoƙari ya cinye kuɗin ba. Ba zan yi hulɗa da shi ya ƙoƙarin cuta ta ba, saboda addininsa ya hana wannan. Daman imani ai abin da yake hana ɓarna, al'imanu qaidul fatila ya tafi mu'min.
ولئن كان نصرانيا
Idan kuma ya zama ba musulmi ba ne, ba nasare ne ko ba yahude ne,
أو يهوديا ليردنه علي سائلي.
mai kula da shi wakilinsa in ma yake zai cuce ni to wakilin nasa zai biya min da haƙƙina a kansa. Shi yasa ban damu da wane ciniki ba. Ko da wanne ne na san ƙarshen ta dai gaskiya ce za ta tabbata. Inda musulmi ne addininsa zai sa ya gaskiya. In wanda ba musulmi ba ne ko ya ce ba zai gaskiya ba, to amma masu kula da shi ba za su yarda su ƙyale shi bisa wannan rashin gaskiyar ba.
وأما اليوم
Amma a yau, amma yau da ake ciki,
فما كنت أبايع منكم إلا فلانا وفلانا.
ba zan ciniki da kowa ba a cikin ku sai ko kamar wane kowa ne. Su ne kawai nake ganin in mun yi ciniki da su ba cuta ta za su yi ba. Ba cuta ta za su yi ba, za ya zamo kasuwoyi an gina su bisa cuta ne. Wannan fatin zamanin sahabbai ne ya Huzaifatul Yamani yake faɗar wannan magana. To balantana kuma kullum abu lalacewa yake ƙara. To wannan hadisi Buhari da Muslim su suka rawaito shi.
متفق عليه. قوله تجرؤ
Da ya ce a nazalat al-amanatu ala jazari jazari ɗin da fata jini da sukuni gazar mai ɗigo shine asalin abu shine jazuru.
بفتح الميم وإسكان الزاي المعجمة هو أصل الشيء. الوقت
Amma akwai wanda suka ce a iya faɗa da kasara jizuru jizuru shi ne asalin abu. Wal waqtu waqtu kuwa da ya mai ‘ya'ya biyu al'asaru da tsanin ko ta a sama ‘ya'ya biyun a sama ba ya bata.
بالتاء المثنى من فوق من فوق. الأثر اليسير.
Gurbi ɗan kaɗan.
والغجر بفتح الميم وإسكان الجيم.
Majalu kuwa da fata mimi da sukuni ga jini, amma ana faɗar sama da fata jimin majalu. Ana cewa majalu.
Amma dai abin da ya fi shura a ce majalu ɗin. To shi kumbura ne, tashi ne da yake afkuwa a hannu ko makamancinta daga gurbin aiki wa gairihi ko wani shi ne kamar kanta.
وتنفس في اليد ونحوها من كسر ومجمع وغيره.
To da yake muntadiran, ai wanda yake maɗaukaki.
قوله منتظرا مرتفعا. قوله سائل
Da yake la yurdannahu alayya sa'ihi, mai kula da shi shi ne sa'i da mai kula da shi.
الوالي عليه.
Alhamdulillah. Rahman Rahim.
وعن حذيفة
An karɓo daga Huzaifa bin Yamani da kuma Abi Hurairah, Allah ya gare su.
وأبي هريرة قال:
Su biyu suka ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تبارك وتعالى الناس
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tara mutane a ranar alkiyama wanda suke mummunai su tashi banda kafirai,
فيقول فيقوم المؤمنون حتى تزلف لهم الجنة.
tuzulafa har a kusa ta aljanna gare su, a ta tuzulafa lahumul jannatu, har a kusa ta aljanna gare su.
فيأتون آدم
Sai su je wajen annabi Adam,
صلوات الله عليه
wajen ziran Ubangiji su tabbata a gare shi, sai su ce da shi, ya ubanmu, ka je ka nemi a buɗe aljanna domin mu shiga.
فيقولون: يا أبانا استفتح الجنة. فيقول:
Sai annabi Adam ya ce da su,
وهل أخرجكم من الجنة إلا خطيئة أبيكم؟
akwai wani sababi da ya jawo fitowarku daga aljanna in ba kuskuren da uban naku ya aikata ba? Ai ni ne ma na jawo aka fidda ku daga aljanna. Ko a ce ni ne zan nemi a buɗe?
لست بصاحب ذلك.
Ni ba ni ne nake da wannan matsayin ba.
اذهبوا إلى ابن إبراهيم خليل الله.
Ku tafi wajen ɗana shi ne annabi Ibrahim badaɗin Allah.
قال: فيأتون إبراهيم فيقول إبراهيم: لست بصاحب،
Yake ya je wajen annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce ba ni ne mai wannan matsayin ba.
إنما كنت حبيبا
Min wara wara, ni ko da yake ba daɗi ne amma ina baya daga baya baya, ko da yake ni ba daɗi ne amma ina daga baya baya, akwai wanda suke gabana.
بنبي إلى موسى
Da ku tafi zuwa ga annabi Musa
الذي كلمه الله تكليما.
wanda Ubangiji ya zantar da shi zantarwa.
فيأتون موسى
Sai jama'a su je wajen annabi Musa.
فيقول: لست بصاحب ذلك،
Sai ya ce ba ni ne ma'abocin wannan matsayin ba.
اذهبوا إلى عيسى كلمة
Ku tafi wajen annabi Isa wanda shi ne kalmar Allah, ruhun lahi.
لا. فيقول عيسى: لست بصاحب ذلك.
Annabi Isa sai ya ce ba ni ne mai wannan matsayin ba.
فيأتون محمدا صلى الله عليه وسلم
Sai su je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato hikimar da take cikin aka yi musu ilhama su je wajen wannan annabawan duk da farko kafin su zo wajen annabin, don a nuna ɗaukakar annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu. Domin idan da tun farko wajen annabi suka je sai a ɗauka cewa to ai ko da wajen wa'annan ma suka je za su iya. To amma da suka je wajen su suka ce a'a, su ba su da wannan matsayin, sai kowa cewa yake ba nasa ba ne, matsayin ba nasa ba ne, sai sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne sai tsaya ana laha ana laha ana laha. Ni na isa, ni ko na isa, ni ko na isa, kaga an nuna ɗaukakar ta kenan.
فيقوم فيزين له
Manzo Allah ya tashi a yi masa izini ya tsaya wato zuwa ƙarƙashin al'arshi. Ya sujjada a yi masa izini.
وتوصل الأمانة
A saki amana, a saki zumunci. A saki amana, wato a aiko amana ta zo ta yi nata aikin. Aikin da za ta yi ga wanda ya kula da ita ne, a san ba aiko zumunci shi ma ya zo ya nasa aikin. Aikin da zai ga wanda ya kula da zumuncin ne.
فتقومان
Me yasa wannan yana faɗakar da mu musamman matsayin waɗannan abubuwa guda biyu. Kula da amana da kula da zumunci. In mai kula da amana akwai ranar da amana za ta yi masa rana. Duk mai kula da zumunci akwai ranar da kularsa da zumunci zai masa rana. Sai ko fa ya koma su biyun nan da amana da zumunci su tsaya a gefa biyu na siraɗi, dama da hagu.
جنبتي الصراط يمينا وشمالا، ويمر أولكم
Na farkon ku su zo su wuce kamar walƙiya.
قلت: بأبي وأمي،
Yake da manzon Allah, na fanshe ka da ubana da uwata.
أي شيء كمر البرق؟
Wani abu ne yake kamar gudun walƙiya?
قال:
Da manzon Allah yake, yanzu ba ku duba ba zuwa ga walƙiya yadda yake shuɗewa yake dawowa a gwargwadon kifta ido.
ألم تروا كيف يمر طرفة عين؟
ثم كمر الريح.
Sannan kuma wasu su zo su wuce a kan siraɗi kamar gudun iska.
ثم كمر الطير.
Sannan wasu su zo su wuce kamar gudun tsuntsaye.
وأشد الرجال.
Sannan wasu su zo su wuce kamar mafi tsananin mazaje a wajen gudu.
تجري بهم أعمالهم.
A ayyukan su ke gudana da su, ayyukan bawa su ke gudana da shi a kan siraɗi.
ونبيكم قائم على الصراط
Alhali annabinku yana tsaye a kan siraɗi yana cewa, ya Ubangiji ka kutar da al'ummata, ka kutar da al'ummata,
رب سلم. حتى تعجز أعمال العباد.
har ayyukan bayi kuma su gajiya. Wato zamo wanda suke masu aikin sun wuce sai wanda aikin nasu bai isa ba.
حتى يجيء الرجل
Har sai ya kai matsayin mutum zai zo ba ita ikon ya taka da kafa sai ko ya ringa rarrafe sai da jan gindi da haka zai wuce a kan siraɗin.
لا يستطيع السير إلا راحا. وفي عربة الصراط كلاليب
Akwai tamborai a ke biyu na siraɗi a ban umarci da cewa ta jawo dukkan wanda yake ya saba.
معلقة مأمورة بأهل من
Akwai Umar a ban umarta ce da cewa ta kama duk wanda aka ce ta kama.
فمحدوث
Na jin akwai wanda yake za a yi masa rauni amma zai tsira. Ita zai ƙetare.
ومكردة في النار.
Wato akwai wanda shi wannan karaftan suna kama shi kamar za su ja, amma dai yana tsugewa haka da haka dai zai tsira. Akwai kuma wanda shi za a jawo shi a afkar da shi a cikin wuta. Mun karanta wata ruwaya kuma makadutun finari.
والذي نفس أبي هريرة بيده
Yake ya Abu Huraira ɗaya daga cikin masu ruwayar hadisin nan yake na rantse da Ubangijin da numfashin Abu Huraira tabbata ga ikonsa.
إن نار جهنم
Hakika zurfin wuta da matafiyar shekara 70 ne.
لسبعون خريفا. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito hadisin nan.
قوله وراء وراء
Da yake wara'a wara'a ko dai ana faɗar su da fata
هو بالفتح فيهما. وقيل بالرمي بلا تنوين.
wa wasu wata ruwa kuma wara'u wara'u bila tanwinin ba da tanwini ba.
ومعناه لست بتلك الدرجة الرفيعة.
Abinda ake nufi da shi ni ban kasance a wannan daraja madaukakiya ba.
وهي كلمة تذكر على سبيل التعريف
Ita wannan kalma ce wato mafi yawa ɗin su cewa a faɗa da fata ɗin. Saboda idan zarafi ya zama an yi tarkibinsa to ana gina shi ne bisa fata. Da zarafi da hali duk an yi tarkibinsu to sai a gina bisa fata kamar huwa jari baita baita. Wahiya ita wara'a wara'a ɗin nan kalimatu kalma ce tuskaru da ake ambatanta wannan tafarkin kaskan da kai.
على سبيل التعريف.
Mutum yake ana min wara'a wara'a to yana nufin shi yana yara yana nuna kaskan da kansa ne.
وقد بسطت معناها في صحيح مسلم.
Hakika na yi bayani mai yawa akan wannan kalma a sharhin da ne na sahihin Muslim ne Nawawi.
والله أعلم.
Yake a sharhin da ne na Jami'u Sahih na Muslim na yi dogon bayani akan wannan kalma. Wallahu a'lam, Allah shi ne da sani. Wato shi Nawawi yana cikin manyan malaman hadisi da suke kula da ma'anonin hadisi da fidda ma'anar ta fuskar sanin nahawu. Shi ya sa ma har ya rubuta Ibn Malik mai alfiya. Da akwai tambayoyin da yawa Ibn Malik mai alfiya akan wasu gurare sun da Buhari, Jami'u Sahih na Buhari dangane da nahawu, mafitar dangane da nahawu. Ibn Malik ya masa amsa ya ba shi amsa kuma har yi littafi ma akan wannan. Har Ibn Malik ɗin ya littafi akan wannan wato yanda za a yi harijin waɗansu gurare a Jami'u Sahih na Buhari dangane da fuskar nahawu. To tsakanin sa a wafati tsakanin shi Nawawi da Ibn Malik mai alfiya a wafati shekara 4 ne. Ibn Malik ɗin shi ne wafati 672. Shi ko Nawawi 676. Sai dai kuma wato Ibn Malik ɗin ya girmi Nawawi da nisa ƙwarai shekara 31 ya ba shekara 31 ya ba shi. Nawawi bai daɗe a duniya ba shekara 45 kawai ne. Sai ko Ibn Malik shekara 72 a duniya. To
وعن أبي عبيد
an karɓo daga Abi Ubaidin da ramar ha'i wadda take mai dubu Ubaidin ba ha'i ne muhammada.
بضم الخاء المعجمة عبد الله بن الزبير رضي
Shi ne Abdullahi Zubair ibn al-Awwami,
الله عنه.
a wanda yake daga Qurayshawa, daga Banu Asadin kuma, wato dan Sayyidina Zubairu kuma dan Sayyidatina Asma'u ya Sayyidina Abubakar. Ya zama Zubairu shi ne farkon wanda aka haifa a cikin muhajirai bayan an yi hijira zuwa ga Makka, zuwa Madina. Bayan hijira zuwa Madina to cikin muhajirai ba a haifa kowa ba sai da aka fara haifar Abdullahi da Zubairu. Allah ya gagare shi.
قال: لما وقف الزبير
Yace yayin da Zubairu ya tsaya ranar yaƙin Jamal, ya kira na yayin da ubana ya tsaya ranar da za a yi yaƙin Jamal a shekara ta 36 daga hijira.
دعاني. دعاني.
Sai ya kira na, na je na tsaya kusa da shi, na tsaya a gefensa.
فقمت إلى جنبه. فقال: يا بني،
Sai ya ce da ya ɗana,
إنه لا يقتل اليوم إلا ظالم أو مظلوم،
lamarin da sha'anin ba wanda za a kashe a wannan rana sai ko wanda yake azzalimi ko wanda azzalinta sa aka yi.
وإني لا أراني إلا سأقتل يوم مظلوما،
Yau ma mazalumani ba na zato na sai ko cewa za a kashe ni a wannan rana abin zalunta.
وإن من أكبر همي
Da mafi girman abin da na fi damuwa da shi ladai shi ne bashin da ake bi na.
نعم لديني
Ni abin da ya fi damuna a yau bashin da ake bi na.
أفترى بيننا في مالنا شيئا؟
Yulƙi min mali na ce yanzu a ganinka kana ganin basussukan da ake bin mu za su rage wani abu daga dukiyarmu? In na mutu aka ce za a biya basussukan da ke kaina, wani abu zai saura a dukiyata?
ثم قال:
Wato shi kansa Zubairu yana ganin yawan bashin da ke kansa. Kuma yadda zai faɗa bashin nan ba wai sai na Zubairu yana zuwa ya ranto wajen kowa ba, bai taɓa zuwa ya ranto ba, mai dukiya ne yana da abin hannunsa. Amma abin da yake faruwa ana kawo masa ajiya. In an kawo masa ajiya sai ce a'a, ni ina tsoron duniya, ina tsoron yau. In mutum ka ba shi ajiya, ajiya ta tozarta ba biya a kansa, ni ko ba na son irin wannan. Ba na son ka kawo min kayan ka tozarta a waje na a ce ba sai na biya ka ba. Shi yasa in ka yarda sai dai ka ce bashi ka bani. Wanda ko ya ɓata dole in biya ka. Da haka ne duk bashin ya taru a kansa, amma ba ya je gidan kowa ba, ya je wajen kowa da cewa ina son karanta min kaza ba. A'a, Zubairu yana da abin hannunsa, ne abin hannunsa ne ƙwarai. Amma bashi ya taru a kansa, ajiya ce, ajiye ajiye ne na mutane. In an kawo masa ajiya, ni ba zan karɓa ajiya ba, abin da zai ya fata ajiya ba sai na biya ka ba, ba na son haka. In ka ya bashi, in ka ya bashi ka bani, ko ya fata dole sai na biya. Sun ƙara, sannan kuma yake da ni, ya ɗana, ka sai da dukiyarmu duk ƙasar da nake da ita da gidajen ka siya, ka biya bashi na.
يا بني، جئنا لنا وقرب وأوصى بالثلث
Ne wasiya da sulusi, sulusun sulusin yake ga 'ya'yan shi Abdullahi.
وثلثه لبنيك،
Yana nufin ga 'ya'yan Abdullahi Zubairu, a ba su sulusun sulusi.
يعني بني عبد الله بن الزبير، ثلث الثلث. قال:
Ya sai yake shi Zubairu, sai na Zubairu yake.
فإن فعل من مالنا بعد قراء الدين شيء
Idan wani abu ya saura daga dukiyarmu bayan ka biya bashi, to sulusun na 'ya'yanka ne, sulusun ka bayar ga 'ya'yanka.
فثلثه لبنيك. قال هشام: وكان دار وكان الله
Hishamu ya ce, wadatu Abdullahi, hakika ‘ya'yan Abdullahi Zubairu sun kasance
قد وازى بعد
sun yi kusaci ‘ya'yan waɗansu daga cikin ‘ya'yan Zubairu, wato wasu ‘ya'yan na Abdullahi ma shekarunsu sun kai kamar shekarun ƙannan ubansu.
وبيت
Su ne Hubaibu da Abbas a cikin ɗan Abdullahi da. Ga cikin ‘ya'yan Zubairu akwai waɗanda ba su fi Hubaibu ko Abbasu a shekaru ba.
وله يومئذ
Tis'atu banina, sannan shi a Zubairu yana da ‘ya'ya maza tara a sannan, yana da ‘ya'ya mata kuma guda tara.
وتسع بنات. قال عبد الله: فجعل يوصيني بدينه
Abdullahi Zubairu ya ce, ya ce ne man wasiya cewa in kula da bashin nan da ake bin sandiya, yana cewa, ya ɗana,
ويقول: يا بني، إن عجزت عن شيء منه
an kara ishe minu in ka gajiya daga biyan wani abu daga cikinsa, ka nemi taimako a kansa da mai gidana.
فاستعن عليه بمولاي، قال.
Ya Zubair, Abdullahi Zubair ya ce,
فوالله ما دريت
ma arada, wallahi ban gane me yake nufi ba da yake cewa ka nemi taimako da mai gidana, ban san waye mai gidan nasa ba.
حتى قلت يا أبت من مولاك؟
Har sai da nake da shi, ya baba, waye mai gidan naka ne da kake faɗa?
قال: الله.
Sai yake Allahu Allah, Allah, in ka gajiya daga wani abu da ka nemi taimakon Allah.
قال:
Abdullahi Zubair ya ce,
فوالله ما وقعت في قربة
tun daga sannan da ubana ya faɗa mun wannan magana ban faɗa cikin wani damuwa ba game da biyan bashin nasa sai na ce ya mewa majibincin lamarin Zubairu ka biya bashinsa daga gare shi.
إلا قلت يا قل عنه دينه فقد
Sai ko Allah ya biya, sai Allah ya kullo da hanyar da zan samu in biya.
قال: فقتل الزبير ولم يدع دينارا
Yace aka kashe Zubairu bai bar dinari ba, bai bar dirhami ba.
إلا على
Sai ko kasa ya bar kasa kasa da yawa ne.
الغابة.
Gaba wanda ake kira Gaba, wato sunan ƙasa ce muturiya a tudun Madina, yana daga ƙasashen da ya bari.
والهدى ترك دارا
Da kuma gida 11 a Madina, da gida biyu a Basra, da gida ɗaya a Kufa, da kuma akwai gida kuma a Misira.
ودارين بالمدينة ودارا بالكوفة ودارا بمصر. قال.